بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A kowane lokaci, musamman irin waɗannan kwanaki ko wannan lokaci na Idi, bayan an samu saɓani, za a ga wasu sun yi sallah yau, wasu sun yi sallah gobe. Akwai daga hadisai wanda ba su da asali da ake dangantawa ga Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lafazin hadisin, Manzon Allah ya ce: "La'anallahu ummatan samat idaha." Wai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah ya la'anci al'ummar da ta azumci idinta, wato da al'ummar da ta azumci idinta, Allah ya la'ance ta. Wannan yana daga cikin hadisai, kirkirarrun hadisai ko na ƙarya ko mawdu'ai da ake danganta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah ya ce Allah ya la'anci al'ummar da ta azumci idinta. Za mu ji da yawa wasu suna yawan maimaita wannan hadisin, suna yawan faɗarsa. Wasu ɗaliban ilimi ne, wasu kuma gama garin mutane, galibi su suka fi faɗa wannan hadisin, la'anallahu ummatan samat idaha. Shi sa na so in yi tambihi akan wannan hadisin. Wannan hadisin gaskiya ba shi da asali, hadisi ne wanda ba shi da asali a cikin littattafan Musulunci, la a littattafai na Ahlus Sunna wal Jama'a ko kuma a littattafai na Shi'a. Wannan hadisin ba shi da masdari, ba shi da tushe, cewa wai la'anallahu ummatan samat idaha magana ce, lafazi ne wanda ba shi da asali. Na'am, kamar yadda yake a sane cewa a Musulunci haramun ne yin azumi ranar Idi. Akwai ruwayoyi da yawa da suka yi nuni zuwa ga haramcin Idi ranar, haramcin yin azumi ranar Idi, afwan, haramun ne. Wannan abu ne tabbatacce a cikin Musulunci, ba azumi ranar Idi. Idan mutum ya ga wata kuma ya tabbata an ga wata, haramun ne gare shi ya yi azumi. Don haka maganar haramcin yin azumi ranar Idi abu ne tabbatacce a cikin addinin Musulunci, ba korare ba, abu ne tabbatacce, haramun ne yin azumi ranar Idi idan ya tabbata, sai da in ya zamanto shakka ko abin shubaha. Wannan Allah subhanahu wataala mai gafara ne, mai rahama ne ga bayinsa. Don haka wannan hadisin la'anallahu ummatan samat idaha da ake yadawa, hadisi ne wanda ba shi da asali, kamar yadda na faɗa, a cikin littattafan Musulunci, ba shi da tushe a littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a, ba shi da tushe a cikin littattafan Shi'a, babu wannan abun. Sai dai akwai hadisai na haramcin yin azumi ranar Idi, ba a yin azumi inda ta tabbata mutum ya ga wata ko kuma an ga wata ya tabbata da dalilai, kuma hakan ne an ga watan, to haramun ne mutum ya yi azumi wannan. Amma batun cewa Annabi ya faɗa da wannan lafazin cewa la'anallahu ummatan samat idaha, Allah ya la'anci al'ummar da ta yi azumci idin ta, wannan lafazin ba shi da asali, ba shi da tushe, yana cikin hadisai makzubai ko mawdu'ai. Wannan shine abin da na so in an karar game da shi a cikin wannan takaitaccen bidiyon. Sannan kuma kamar yadda na yi alkawari tun kafin watan azumi cewa insha Allahu bayan sallan nan akwai jerin karatu da za mu fara game da hadisai kirkirarru ko mawdu'ai da ake dangantawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalan gidansa, wanda insha Allah ba jimawa za mu fara wannan karatu. Za mu ɗauko irin waɗannan hadisai, galibin su wanda ake yadawa musamman a social media, wato kafafen sadarwa, a hadisan Facebook, za ka gansu ana ta rubuta hadisai a ce Annabi ne ya faɗa ko iyalan gidansa alaihi salam, wanda ba su da asali. Insha Allah kuma dama akwai rubutu da na yi, mafi yawan wannan hadisan ya tattaro su, kuma insha Allah za mu fara gabatar da karatu a kai nan ba da jimawa ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.